Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata, kashi na 22 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ta ɓangaren Hafsa kuwa, tafiyar tasu bata yi a ranar ba. Bayan koke-kokensa haka nan ba don sun so ba suka soma da kayansu. Ita dai Hafsa har lokacin bata yarda da wannan haɗin nasu ba. Ta yi shiru ne kawai don Momi ta ce su yi shiru. Ta zuba ido wannan auren ba inda zai je. Shawarar da Momi ta bata shine ta amince da auren. Yanzu kar ta nuna ƙinta har zuwa tarewarta, kafin nan za su samu mafita. Dan a cewar ta za ta yi dukkan mai yiwuwa ne tsinannen yaron nan ya sake ta, ta auri wanda take so. Dan a cewar ta ba za a yi wa 'ya'yanta auren dole ba. To dalilin sadudar ta kenan, ta zuba ido tana jiran lokacin ta koma wa masoyinta. Yanzu gabaki ɗaya hankalinta ya karkata ne ga Suleiman, dan tun jiya da daddare take faman gwada layinsa domin warware masa komai ya fahimta. Sannan ta ɗaukar masa alƙawarin dawowa. Dan ita a wautarta idan ta bar gidan Nura aurenta zai yi da shi. Hakan ya sa ta tashi hankalinta, barin ma da ta ji labarin ya zo kuma su kawu sun sanar da shi. Rasa yanda za ta yi ta same shi a waya su zanta ta yi. Gashi duk yanda ta yi don ta samu ganin shi babu hali. Don ko giyar wake take sha ta san ba za ta iya zuwa ta same shi ba. Don Baba Muntari ya saka musu takunkumi a cikin gidan. To da haka Hafsa da Amra suka kwantar da hankalinsu suka bar komai a hannun mahaifiyarsu. Ita dai Nur zuba musu ido kawai ta yi, ganin yadda gabaki ɗayansu suka tada hankulansu kan abin da domin ci gabansu aka yi. Bata fito fili ta furta ba, amma ita kam tana farin ciki da wannan auren. Dama tana son auren dan babu tsayayye ne. Don haka bata ga dalilin adawa da auren ba, amma ta san gaba za su fahimci irin gatan da aka yi musu. A washe gari su Baba Muntari suka koma Zamfara, inda Momi ta nemi alfarma da a bata lokacin shirye-shirye tunda magana ake ta auren 'ya'ya har uku, kuma dole ne ta sanar da danginta. Duk da sun ce ba a buƙatar komai, su a matsayinsu na iyayen yaran za su yi musu iya gwargwadon abin da za su iya. A matsayinta na uwa kuma da za a yi auren yaranta, tana da shirye-shiryen da za ta yi. Ga kuma 'yan gyare-gyaren da ake yi wa amare. Da wannan ƙarfaffen dalilin ta samu ta ja hankulansu, suka ɗaga rana aka saka nan da wata ɗaya za a yi tarewar. Da haka suka bar garin suka koma Zamfara da nufin idan lokaci ya yi ɗaya daga cikinsu zai zo. Haka nan Momi ba don ta so ba ta dinga kiraye-kirayen waya tana sanar da 'yan uwa da abokan arziki zancen auren da kuma lokacin tarewa. A ɓangare guda kuwa fafutukar warware auren take. Duk wanda zai iya faɗa kuma a ji wajen danginta sai da ta same su da buƙatar ta. Sai dai babu mai goyon bayanta, sai nusar da ita suke yi tare da nuna mata alherin da ke cikin lamarin. Ƙarshe dai ta ajiye makaman yaƙinta, ta zuba wa sarauta Allah ido, ta maida hankalinta wajen gyaran yaranta. Tun ana saura sati, 'yan uwa na kusa da nesa suka fara zuwa, gida ya cika. Nan aka fara shirin tafiya Zamfara. Dan cikin 'yan uwan Momi akwai waɗanda suka fara tafiya da wasu kayayyakin wanda galibi na kicin ne, sai abubuwan da ba za a rasa ba. Sai ana kwana biyu biki, amaren Momi da tawagarsu suka biyo baya. Don Allah Bashir ka yafe mun. Wallahi tallahi sharrin sheɗan ne. Ka san ba halina ba ne. Baka taɓa kama ni da laifi makamancin haka ba. Habiba ta faɗa cikin gunjin kuka bayan ta zayyana masa irin mashahar da take shimfiɗawa a bayan idonsa. Tsautsayi ne kuma na gane kurena, don Allah ka rufa min asiri kar duniya ta ji. Cikin mugun fushi da ɓacin rai ya hankaɗe ta gefe ya miƙe. Nuna ta da ɗan yatsa manuniya yana cewa, kina jin tsoron Allah da kuma kunyar duniya kike ha'inta ta? Har kina da bakin cewa na rufa miki asiri alhalin ke kin kasa? Ashe duk wannan lokacin da nake tunanin na yi dacen mata, ina ɗaga kai da takama na fi kowa sa'a, ban san kallon mahaukaci ake min ba. Eh mana, tun da gashi kusan shekara nawa nake zaune da Sai kuma ya shiru ba tare da ya faɗa abin da yake da niyyar faɗa ba. Hannu ya saka a kansa tare da hargitsa sumar kansa, gabaki ɗaya kansa ya ɗau caji. Yana iya ƙoƙarinsa wajen ya danne zuciyarsa ba tare da ya taɓa lafiyar jikinta ba, ko na abin da ke cikinta. Safa da Marwa ya soma yi a cikin falon kamar wanda wani abun yake cizon sa. Wani irin haushinta ne ya daɗa kama shi ganin yadda ta wani takure waje guda. Ta sunkuyar da kai kamar wata salahar mace da za ka yi tunanin ko yatsa aka saka mata a baki ba za ta ciza ba. Nan kuwa babban tattiriya ce mai lasisi. Kin cuce ni, kin kuma cuci kanki Habiba, kin ci amanar yarda da na baki. Sai kuma kamar mai ciwon aljanu ya soma naɗe hannun rigarsa sama. Sai kuma ƙarar fashewar kwalba ya biyo baya. Bai ko tsaya sauraron me take cewa ba, yayi waje da rabin kwalba a hannunsa. Gabaki ɗaya idonsa sun rufe, baya ji baya gani. So yake kawai ya gansa. Ba kowa yake son gani ba illa Nazifi. A yi dukkan mai yiwuwa. Yau cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya kashe shi ko kuma shi ya kashe shi. Saurin miƙewa ta ganin abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Sabon tashin hankali take ciki, bata lura da watsatsun gilas ɗin da ke ƙasa ba, ta mara mishi baya. ‘Yar ƙara ta saki ta koma ta zauna ta soma hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba. Na tuba, kar ka hukunta mijina da laifin da na aikata. Allah kar ka ba shi ikon aiwata abin da yake da niyya. Duba inda kwalbar ta shige mata kafa ta yi. Cikin dauriya da ƙarfin zuciya ta saka hannu ta cire kwalbar ba tare da ta tsaya bin ta kan jinin da yake zuba ba. Wani irin faɗuwa gaban ta yayi. Ganinsa tsaye a baranda ga hannunsa da ke fito da jini. Sai kuma baban Affan da ke riƙe da shi yana ta bashi baki. Haba Malam Bashir, wannan ba girman ka ba ne sam. Me kake tunanin aikatawa yanzu? Ai in hankali ya ɓata tunani ke dawo da shi. Yanzu dubi yadda ka ji ma kanka ciwo. Shi wanda kake neman baya nan, ba a san inda yake ba. Kwana 4 kenan da barinsa gidan, ya tattara ya tafi, ba wanda ya san ina ya je. Da sauri Habiba ta ɗago ta dube shi yayin da Bashir ya ƙure ta da ido. Saurin girgiza kai ta soma ja da baya alamun bata san inda yake ba. Bana tunanin komawarka gida a yanzu. Shawara mai kyau ce nake baka, kana buƙatar kaɗaici domin nazari da tunani. Dan a yanzu kana dokin zuciya. Kar ɓacin rai ya saka ka yi abin da daga baya zaka zo kana da na sani. Idan da hali ma ka bar gidan na ɗan wani lokaci har zuwa sanda zaka dawo daidai. Baban Affan ke ba Bashir shawara a hanyar ta dawowa daga clinic bayan sun je an duba ciwon da ya ji an bashi magani. To baban Affan, insha Allahu zan bi shawararka, na gode. Dafa shi baban Affan yayi ya ce ina fatan zaka zauna ka yi nazari sosai ka gane daga ina matsalar take. Ka sani ƙarfe 1 baya amo. Ɓangaren Nazifi kuwa tun ranar da Habiba ta bar ɗakinsa da gudu cikin yanayin da bai san takamaiman abin da ya same ta ba, ya shiga damuwa. Musamman ma yanda ta rufe kowace ƙofa da za ta sada su. Ba dare ba rana yake faman zuriya zuwa ɓangaren ta, ko Allah zai sa ta ji kansa ta buɗe ga lafiyarta. Duk ya wani sukurkuce, tunani da damuwa suka yi masa katutu, suka hana shi sukuni. Sai kuma wani sabon abu da ya rasa gane kansa. Duk da tun kafin faruwar wannan abun ya soma fahimtar haka a kanta, sai dai bai ɗau abun serious ba, sai da ta ƙaurace wa ganinsa ya fahimci lalle fa ya faɗa tarkon da ba shi da makama. Wani irin son Habiba ne yake ji har ƙasan zuciyarsa. Haji yake idan bai same ta ba to zai iya mutuwa. Amma wannan ɗabi'un nata ne ya kasa ganewa. Da farko ya ɗauka ko aljanu ne, amma daga baya ya samu fahimtar shi. Shi ɗin ne ba ta son gani. Amma da ya wani tunani sai ya ji hakan shi ya fi alkhairi. Wataƙila ta gane gaskiya kuma tana so ta gyara, shi ma kuma ya gyara. Tunanin hakan ba ƙaramin karya masa zuciya ya ba. Ranar ya yi kuka har ya gode wa Allah. Sai a lokacin ya soma gane irin babban laifin da suka aikata. Ta ya ma har ya bar hakan ta kasance? Abu ne da bai da amsar shi, ya san wannan abu ne da ba zai fito a ce ƙaddara ba ne illa son zuciya da kuma ruɗin duniya. Zina ba halin shi ba ne, Habiba ita ce mace ta farko da ya taɓa sani a matsayin ƴa mace. Abin ya faru Ya fara daga abota, sai kuma sheɗan ya shiga tsakani. Wata nadama da kunya ce suka ziyarce shi lokaci guda. Tunanin Bashir ne ya faɗo masa a cikin zuciyar shi. Sai ya ji kwata-kwata bai kyauta ba, ya ci amanar maƙotaka. Yanzu me zai ce wa da Allah? Ya ci amanar maƙotaka, ya wi baɗala da matarsa. Gashi yanzu Allah ya jarabce shi da santa, lalle Allah ne ya kama shi. Yanke shawarar barin gidan yayi dan baya tunanin zai iya sake kwana a cikinsa ba tare da ganin girmawarta ba. Da haka ya tunanin neman haya a wata area da ke nesa da nan. Amma kafin nan yana son ya fara zuwa gida tukuna, don haka kawai jikinsa ke bashi babu lafiya. Da haka ya soma da kayansa zuwa Yola. Ko da ya tashi tafiya ma sai da ya leƙa Habiba domin yi mata bankwana da kuma neman afuwarta. Dan ba lalle ba ne su sake haɗuwa. Amma still ƙofar ɓangaren ta a rufe. Sai text message da ya tura mata, zuciya babu daɗi ya bar garin. Inda ya je ya tarar da wani babban tashin hankalin. Mahaifiyarsa ce babu lafiya. Tana kwance a gadon asibiti, ciwon hawan jini ya kama ta. Bayan an gane cikin da ƙanwarsa Nusaiba ke ɗauke da shi. Bayan a wata ɗaya aka yi aurenta, saurayin kuma ya gudu ya ce ya fasa. Bayan an saka aurenta wata ɗaya, saurayin kuma ya gudu ya bar ta, ya ce ba zai iya aurenta ba. Bayan ya fasa aurenta, bayan kuma shi ya mata aika-aikar. Wannan tashin hankalin Nazifi ya je ya tarar, inda ya rasa inda zai sa kansa. Amma ya san koma me Allah ne ya nuna mishi ishara da kuma nuna mishi izina, dama haka zina take. In kai da matar wani sai an yi da matarka, in kai da 'yar wani sai an yi da taka. Haka in kai da ƙanwar wani sai an yi da taka. Allah ya sa mu dace. Habiba rayuwa ta mata zafi, rabon da ta saka Bashir da sati kenan. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Tsoro, fargaba ga kuma laulayi da ya saka ta a gaba. Ji take gabaki ɗaya duniyar ta fitar mata a rai. Yau ma kamar kullum tana zaune ta rabka tagumi tana tunanin rayuwarta. Ta ji bugun ƙofa. Da sauri ta tashi ta je ta buɗe. Sannu da zuwa. Bai ko tsaya sauraron ta ba ya wuce ta ya nufi ɗaki. Cikin sanyin jiki ta mara mishi baya, yana shiga ya banko ƙofar. Tsaye ta yi a wajen ba tare da sanin abin yi ba. Cikin sanyin jiki ta koma falo ta zauna. Rana a falo ta kwana, haka washe gari. Haka ya taka ƙafa ya fita ba tare da ko kallon inda take ba. Da haka suka cinye kwana 4 cikin wannan halin. Inda idan ya fita da safe baya dawowa sai 11 dare. Shi ma yana zuwa sai ɗaki. Ba ma ya zaman falo, baya cin abincin gidan. Baiwar Allah duk ta shiga damuwa, ba abin da ke damunta irin shirin da ya mata. Yau ma dai bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tattara dukkan ƙarfin gwiwarta da ya rage mata. Gwara su yi magana su wuce wurin. Ba ta jin daɗin shirin nan da ya mata. Gara ya fito ya furta abin da ke cikin zuciyarsa ko ta gane inda ya dosa. Amma ko da ta je domin su yi magana, kawai ce mata yana busy. Daga haka ya fita ya bar ta a tsaye. Zaman dirshan ta ta fashe da kuka, wannan wace irin rayuwa ce? Ƙarfinta, haƙurinta da kuma ƙoƙarinta sun ƙare. Daga kai ce ta goge hawayenta ta shiga ɗaki ta soma da kayanta cikin akwati. Gwara ta bar gidan ko hakan zai faranta masa rai. Bata ga amfanin zamanta cikinsa ba, tunda ko fuska bata gani ba. Gara ta bar mai gidan. Saka hijabi ta tare da jan trolley ɗinta ta fito falo. Ina kuma zaki tafi? Cak ta tsaya tare da juyowa fuska da fuskar mamaki take kallon sa. Yaushe ya dawo? Ta kowaye ya iso gabanta tare da karɓar trolley ɗin daga hannunta. Ba tare da ta hana shi hakan ba. Ina kuma zaki tafi na ƙara tambaya, ya kuma jefo mata. Gida, ta amsa a taƙaice kafin ta yi ƙoƙarin amsar jakar, amma ya riƙe a hannunsa. Please ka bar ni na tafi, shi ya fi mana alkhairi. I'm sorry, ka yafe min idan za ka iya. Amma ƙarshen zaman mu kenan, ta faɗa cikin sanyin murya da ke nuna karaya. Sai dai abin da ya biyo baya ne ya sandarar da ita.
Ni ma ki yafe min, kuma maganar komawa gida bata taso ba. Duk abin da ya faru da kuma wanda zai iya faruwa a gaba ya tsaya a.